Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Amu alaikum salamu. Ya Alhaji.
Ina ta buga ƙofa, ina ta buga ƙofa. Kai.
Allah ya bacci. Ka gaida na dinga abin nan ba.
Kai maka gaskiya, wato gaskiya na gaji.
Kai na ciwo kake. Kai ka saba shiga jirgi.
Kai.
Bana ka zo ka shiga mota ba dole ka gaji ba. Na tafiya.
Zaman mota akwai wahala.
Ai dama.
Wato in gaya maki na zauna na gaji na ce to.
Yanzu dai ya kamata to ka je kai wanka.
Ya wani irin wanka? Ai wato yadda kika kwanta kika gargaji baccin nan kawai dole ne ma ya kamata sai na huta na yi bacci. To.
Wanda iya tafiya irin wannan in baka watsa ruwa ba wallahi gajiya ba ta sauka ba.
Allah.
Allah jiya ba.
Wato shi yasa fa yawancin lokuta nake son ki wajen shawara.
A baka gane nufi na ba.
Allah.
Ka shiga ka je kai wanka Alhaji.
Ina tawo tukuna ko yana cikin banɗaki.
Me? Ai ba na fito da shi da.
To.
Wanda ya tafiya ba.
Bari dan zuba ruwa a jikina yanzu.
Eh, gara ka je ka dan watsa sai ka ji daɗi abin nan.
Kai. A'a. Barka.
Na'am.
Ina sabulu?
Au, to bari in ɗauko maka.
Salamu alaikum. Ah, ya sauke da yaushe.
Kai. Wai kai wani irin mutum ne kai? Tun jiya na zo gidan nan fa nake ta duba kama in gan kama amma kuma sai gagara. Daga nan kake yanzu?
Na ɗan zagaya nan bayan layi ne muna hira da su Lado mai tireda.
Ko kuma an je shan taba ba? Kai har abada yaushe zaka yi hankali ne kai?
Afuwa ya hat. Barka sauka.
Ba wani abu ne sa fa na kawo ka nan gidan saboda kar kula mun da mata ta fashi sana kawo ka nan gidan. Kuma shikenan kawai sai a zo a riƙa neman ka nan rasa.
Habu ina ka shiga ne ne?
Wallahi na ɗan fita ne nan wallahi.
Ikon Allah. Wayyo Allah. Alhaji, dama akwai magana da nake son gaya maka akan Habu. Gaskiya ya kamata ka yi wa Habu godiya. Saboda in dai baka nan kayi tafiya ka ga yadda yake lura da gidan nan ba.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da
Amin, na gode.
Habu Allah yi mai albarka.
Amin.
Yana lura da ni.
Wallahi.
Ta Bature ya ce 24 hours. Habu ba inda yake zuwa yana cikin gidan nan muna tare. Kaga ku duk mutumin da zaka ɗau amanar iyalinsa ka bashi ya riƙe maka irin wannan to ba abin da zaka yi mishi sai dai godiya.
wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Ya yi kyau. Dama abin da sa na kawo shi kenan amma shashancin yana da yawa shi kuma. Ba komai.
Ai haƙuri.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin saboda annabi. Amin ya.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Dama abin da muke ta masa magana kenan shine dalilin kawo shi.
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Kuna nan ƙalau.
Lafiya.
Ya matan yayan naka?
Wallahi lafiya duk sun ci a gaishe ki.
To madalla. A'a.
Wallahi.
Habu? Kai kaga ko yanda ka zama sai hawa kake kamar farashi?
Kai ina.
Kaga kuma tunka kuwa kamar mai hura algaita?
Da ke ma kin faɗa ki ne ina wasu kuma suka yi.
Ai to dama mutane sun gani ga kowa ya gani dai ya san cewa dai alhamdulillah.
Wallahi ya.
Ta samu kwanciyar hankali.
Wallahi shi ne cikin ruwan ga lafiya ki ma ki samu ki ba.
To, Allah sarki. Na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Madalla, na gode. Kuna zaune ƙalau abu.
A'a lafiya lau wallahi.
Gashi kuma irin abincin da na dafa irin abin.
Ƙwayan da suke taimakawa wajen haihuwa ba su da ƙarfi. Ma'ana za ka iya haihuwa ba. Allah sarki.
Haba Dr. Kabir. Haba Dr. Kabir. Yanzu kai kana musulmi ina kai ina shiga irin wannan maganganu.
To ai ka san
A'a da Allah saurara. Ni gaskiya kama bani mamaki. Wannan al'ada ce ta Yahudanci, ya zaka shiga cikin irin wannan layin na Yahudawa har kamar kai ka zo ka kamar irin wannan maganganu. Haba Dr. Kabir.
Ai ka san bincike.
Kaga, je a Dr. Kabir bar wannan magana ce ta gefe. Dama ni na zo ne zan wuce na ga kawai bari tsalle ko mu gaisa. Dan haka zan ƙara gida.
To na gode.
Eh, na gode.
Na gode.
Allah ba mu alheri.
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Ba ka da dama. Yanzu yana kake wa irin wannan wutsiyar?
A to ai wasan kanin miji ne. Ai ba laifi ba ne ko? Ita kuma wasan kanin miji daɗi.
Kankanin miji.
Eh.
Assalamu alaikum.
Eh, barka zuwa.
Yawa. Yawa. Ai Abu?
Na'am.
Jika na babu kullun a cikin abin da motar ka. Ka shigo da kaya suna nan a cikin motar.
Ya na kanka ka shigo haka?
Wannan Dr. Kabir ne ya bata min rai. Wai kawai daga naji wajen shi zan aso report a wurin shi, kawai sai mutumin ne ya ji wai wani wai ni ba zan ma taɓa haihuwa ba.
Ni ko abin da nake gani kamar da ƙanshin gaskiya fa a lamarin likitan nan.
Me ya kama gana wani kashin gaskiya a ciki?
Ina za Ina za su?
Wai me haka ne? Da Allah ka sa a cikin kicin mai sai ka shigo cikin kuma.
Ai to ai ina da hujja, baka tsaya na ka faɗa na ka ji abin da zan ce ba.
Da Allah, da Allah kin ga sa'an kar ke ma ki bata min raina da Allah da Annabi. Me wace hujja gare ki, wace irin hujja ce da ki?
Ni gani na shekarun nan da muka rero ba amo ba labari, dan likita ya faɗa haka ba wani abin damuwa ba ne.
Wato ke ma ki bata min raina ke.
Allah ya baka haƙuri.
A'a.
Yaushe ka zo?
Wannan magana yaushe na zo, ina kika shiga ina ta kwala kira, ina ta kwala kira sai ka ce ma gaji.
Dan da zuwa.
Yawwa.
Yo ai ni ga maka ina gurin wancan wawan. Wai ban da ragon namiji a ce da ranar Allah ta'ala ka shiga cikin ɗaki ka rufe ƙofa kana baccin rana? Wallahi abin takaici. Zuwa ne wai dama zai siyo min kiretin kwai.
A yo ai ke biki san abu ba ne. Yanzu kin tashe shi kin bashi kuɗin ya je ya siyo miki.
Ya taho na ta son shi a gaba ai ya wuce.
Da yanzu za ka koma ya kwanta bacci iya ku.
A'a, ai sai na tabbatar na ga ya tafi. Alhajin Allah, sani da sauka.
Sha sha sha. Yawwa.
A'a.
Ai tafiya ba ta yi ba. Nan da ƙanƙanin lokaci zan bar miki komai, ki tsara min yadda za a yi, zan bar miki komai na wanda zai riƙe ki aƙalla wata 2.
Wai za mu tafi ni da kai?
A'a, tafiya zan yi dai.
Ni dai gaskiya na gaji Alhaji.
A'a.
Kullum ni kaɗai ka banni a garin nan, kullum ka tafi ka banni dan Allah.
To ai harkar ce haka. Kwantar da hankalinki, ni dai abin da nake so, duk abin da kika tsara ne zan bar miki. Ba wataƙila ba za mu kai wata 2, wataƙila kuma ya danganta dai ma iya fi ma ya danganta. Kwantar da hankalinki, kamun ruwan sanyi sha.
Gaskiya ni dai a ce kullum ni dai ba za a da ni ba. Ai dai gaskiya ni ban ji daɗi ba. Kullum ba kullum kai kenan tafiye tafiye kuma ba ni kaɗai.
A'a to Allah ya baki haƙuri, ni ai kin ga ai ba sa abin da zai ɗaga miki hankali. Eh? Kin ga je gida tukuna bari in arza wannan.
Kaga kuwa Habu. Tunda dai yanzu Allah ya yi wa Alhaji tafiya baya gari. Kaga yanzu sai mu ci karanmu babu baka.
Allah.
Allah ni wanda tsami wa lisa don wata rana sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka abin da nake so in gaya maka shine zan so in ga ka motsa ko nan da can.
Daga nan?
Eh.
Allah.
A dai a gidan nan nake nufi.
Always mu zama together.
24 hours ko me kake so zan maka. Duk irin abincin da kake so zan girka maka wanda ma ban taɓa dafawa Alhaji ba zan maka.
Ani da abin da zaki mu an kin riga kin mu. Kin gama mun Allah ba. Abin da kawai zai rage gobe ki je ki fitar mana da kuɗi a banki. A kawo ɗan fasa yawo mu ne bulun kutu mu ne yankari mu ne ina ne. Allah kuwa.
Abu akwai son jin daɗi. Ina ba mai sauƙi ne.
Wallahi.
Kar ka damu duk za a aikata in Allah ya yarda. Ko ya ka gani?
Wallahi like.
Matarka ta samu ciki wata ɗaya. Ga wannan, za ta je ta sayi magunguna ta dinga sha Yanzu za ta dinga zuwa awo duk bayan wata 4.
To, madalla an gode. Sai an kwana biyu. Shige mu je.
Mun gode. Allah saka da alheri.
To malam da sai an jima.
Ka san wani abu ne? Na ka ban mun komai ma dai kawai. Na san matakin da zan ɗauka.
Yawwa, a zubar ba?
A zubar da ni.
Da ciki mana.
A zubar da ciki na?
Eh mana.
Allah ya sauwaƙe. Ka duba shekarun da na rero a gidan nan ina neman haihuwan nan. Yanzu Allah ya ba mu rabo tsakanin da kai kuma ba wani ne isa ni ba. Kuma sai in zubar?
To yanzu kina nufin sai ki bashi?
A'a. Ai babu wata matsala, duk da dai na san cewar shi ya san yana da matsalar rashin haihuwa. To amma ni ba wani, ni na san kutukutun da zan yi in gaya maka duk in gyara lamarin. Haba. Ai kai abin ma kai mun munna ne.
Allah.
Wallahi na sami rabo. Haba.
Gane.
Ai ko da na waje na je ne ciki Habu ba ma kai ba. Ba abin da zai kai ni zubar da ciki.
Yanzu in Allah ya sani to ya zaki ci ba zaki ba.
Shi ne na ce maka kai dai ka bar mun komai a hannuna. Kafin in yi dubu sun yi kuma bare ni ba sani za a yi ba. Balle jinin shi ne kai ma.
Ya gyara fakin din motar nan. Wannan robo kuma a ce musu ina fitowa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yo Allah.
Ka tsaho.
Kai kai.
Zani da zuwa.
Yawwa.
Ba zato muka ganka.
Habu.
Dan da zuwa.
Yawwa. Ai tafiya ta yi kyau.
Madalla. Wallahi ba mu zata ba.
Ni kaina ban zaci zaka da yanzu ba wallahi.
Ai to me amfanin kuma zama? Ni kawai da na ga mun gama samun duk abin da muka je nema kuma an shirya duk abin da za a shirya yanzu to. Ina yi gaba.
Eh to gaskiya kan da haka. Sani da zuwa.
Yawwa.
Alhaji Alhaji.
Ya na gan ku duk kun yi wani jigun-jigun haka. Ba zan saba ganin ku.
Ba komai ya ba wani abu.
Ai ba wani abu ba ne.
Anya ba wata rigima ya kwaso ko zo ke neman ɗuwa mutane a nan gurin ba.
A kai haba Habu ko ai mutumin kirki ne. Shawara yake nema, ka san Habu da tattali. Ai Habu ya tara makudan kuɗi a gona a hankali ɗaya bayan ɗaya. To shine yake neman shawara abin da ya kamata na gani zai yi. Maimakon ya dinga aiki.
Da kwata noma nake son fara zuwa.
Kwatano. Shashin ci abu da ya gwai kijin kwatano zai tafi.
A'a, akwai fa ƙoƙari Habu Alhaji.
Allah.
Wallahi ai ba abin nan. Kawai dai ka dai gane.
Habu? Wai wasa nake gani ne ko ko gaske?
Ka sa na ji kunya.
Allah iko yake. Barka juna biyu ba?
Eh, wallahi haka likita ya ce. Ai ga maka da na fidda rai.
To da ma ke marka. Ni ina ta gaya miki tuntuni. Ai kin ga da haihuwa da mutuwa lamari ne na Ubangiji. Lokacin fa da duk Allah ya kawo sa ba makawa sai an yi.
Ga maka da ni na damu, na damu, na damu.
Kai.
Duk abin da na bar wa Allah ya kai da fa na fara bin yan bori da boka.
A'a. Haba.
Daga baya dai na haƙura na daina.
Haba marka. Ni bi shiga zama nake lafiya kalau ba abin da ya dame ni.
Gaskiya.
Lokaci ne gashi yanzu Allah ya kawo.
In mutum ya damu yana son abu, duk wani wa'azi da za a yi masa ba zai taɓa ji ba.
Barka.
Na'am.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin Alhaji.
Wato ni abin da ya fi damuna. Tun jiya fa, tun jiya da daddare wajen ƙarfe 3 da dare take ta fama da naƙuda. Shine har yanzu fa shiru.
Gaskiya. To amma ina ganin bai kamata a ce ka damu kanka ba. Ka san haihuwa musamman ma ta fari wani lokacin ta kan zo da 'yan ƙananan matsaloli ko sai da taimaka da addu'a. Addu'a ga ranka insha Allah sai ta sauka lafiya.
Ka san Alhaji Hamisu abinka da ba sabon ba.
To, da na zo ne mu tattauna wasu maganganu.
To,
Amma kuma ga irin halin da na same ka ciki.
haka ne.
To ina ganin zai fi kyau in komai ya lafa sai Zan dawo sai mu ƙarasa maganganun nan.
To gaskiya ne. Na gode.
Ni zan koma.
To shikenan.
Sai ma sai an jima.
Sauka lafiya. Sauka lafiya. Na gode. Hello?
Na abu ne.
Abu ya aka yi?
Ai hajiya ta sauka.
Ta sauka.
An samu ɗa namiji.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, yanzu dai tunda an yi 40. Ya kamata in tattara kayana inawa inawa in koma kuma ɗaki.
To ina dama tuntuni akwai wata magana da nake so in gaya miki.
To.
Wato Habu, ni ina ganin ya kamata a ce a cikin makwabta ko abokai ko wasu yan uwa a samo wacce za a haɗa shi da ita don shi ma a mashi aure.
To, abin da nake so in ji ya gaya ya yi min maganar kenan tuntuni bai faɗa min ba, shiru kake ji. To, amma yanzu tunda ka riga ka kawo wannan shawara, abin da za a yi kenan. A to.
To amma ba sani ba Marka, ko shi ya taɓa miki bayani ko yana da wata budurwa haka ko?
O'o, ai ba shi da kowa.
To kai Habu, kana da wacce kake so ne?
Na'am.
Ko kuma nema maka a dangin?
Ni? A ina. A ɗan bani lokaci yanzu babu wallahi, zan ɗan duba.
Inna ya haka? A ba shi lokaci mana.
A'a ke da Allah ka ba wani lokaci za a bashi. Kai ka cika shashanci, ina wani lokaci.
To inda za ka yi tuntuni da baka yi magana ba, ya isa yanzu a ce dai ka yi aure kuma ko? Yanzu dai tunda abin haka ne, shi kenan. Zan tafi ne. Ala da ba masa.
Amma dai ina ai komai ɗan a hankali ne saboda Allah.
To.
To shi kenan, mijin nawa ya tashi. A shafa min kansa kuma sai na sake zuwa ko?
Tashi tashi mana mu je.
Za mu ma zo mu same ki har gida in Allah ya yarda.
To shi kenan, to ba laifi. Yawwa.
Ki gaida gida. Allah ba.
Yawwa.
Wannan yaron ba mutunci gare shi ba.
Kai Habu.
Zuwaira kenan wallahi duk lokacin da na ganki wallahi sai na ji ƙaunar ki ta wani kadan da ni zuciyata kamar inda maciji ke kallon ɗaya kalacinsa. Wallahi.
Wallahi kai dai ba ka rabo da abin dariya.
Ba abin dariya ba ne, gaskiya ta nake gaya miki, wallahi ina ƙaunar ki. Wallahi ba yadda zan yi.
Ni ma wallahi ina ƙaunar ka a cikin zuciyata kamar yadda dalma take narkewa a cikin ƴar uwarta.
Wayyo Allah, wayyo Allah daɗi. Wallahi ƙaunar ki daɗi a zuciyata. Sai na ji kamar kawai in aiko anya kai gobe zan aiko wallahi.
To shikenan, muna maraba da su. Wallahi da ina da iko da zan mallaka maka kaina da na mallaka maka.
Ina sani ai. Wallahi zuwaira. Wallahi ƙaunar ki daɗi a zuciyata. Bari in koma ta.
A tun yanzu?
Eh to ai bari in yi mana ba na tafi haka ba ba miki ihsani ba.
A kai haba da Allah.
Allah ko sai da ihsani. Bari in rage wannan saboda hawa abin nan.
A da Allah ka wasu.
Eh?
Ka wasu mana.
Wallahi ki karɓa. In kuma sun miki kaɗan in ci.
A wallahi ba haka ba. Na.
Yawwa.
Yaya? Faɗuwa ta yi?
Yawwa, Marka.
Na'am.
Wani abin farin ciki ya kamata in sanar da kike ma. Wato jiya ina ofis.
Eh.
Habu dai ya je ya same ni a ofis. Da shi da yarinyar da yake so ya aura.
Wani abu ne nan gida?
Shi ba. Shi ba.
To, Allah ya kata lafiya.
Wai Marka, ni na kula cewa fa yawancin lokuta inda zan yi maganar Habu aure haka sai kuma in ga kamar ranki baya so.
La, a'a ba haka ba ne wallahi Alhaji. Wallahi ba haka ba ne.
Min
Sanya alheri.
To ina ganin abin da ya kamata ba, ya kamata ku shirya.
Eh.
Ina ganin ki sami matan Alhaji Hamisu da kuma wannan kawar taki.
To.
Ko? In so sai ku zauna ku shirya irin duk abubuwan da ya kamata.
Na dangane da bikin?
Eh.
To Allah ya kai mu. Zan je zan gaya
Soyayya ba jayayya, na yarda da kai ne niyya, zan juriya ba wariya kan soyayya.
Ƙaunar mu idan ta zarce, a gare ki ƙwarai na dace, na iya mace dan kin fice matan duniya.
Zo mi soyayya, ba wani jayayya, ni soyayya kan gaskiya. Zo mi soyayya, ba wani jayayya, ni soyayya kan gaskiya. Saurayina mai kyan hali, da halinka ana ta misali, mai kyan hali ga hankali ga kada kunya.
Ya'ya mai kyau na idaniya, bakinki yana da wushiriya, ki dariya na gano wushir ya da idaniya.
Zo mi soyayya, ba wani jayayya, ni soyayya kan gaskiya. Zo mi soyayya, ba wani jayayya, ni soyayya kan gaskiya.
Duka mata ni na duba, kin fi ado mai haiba, kin sha gaba, ke ce gaba a cikin zuciya.
Ni soyayya kan gaskiya. Zo mi soyayya, ba wani jayayya, ni soyayya kan gaskiya.
Wallahi tallahi duk ma ni abin da take yi ba laifinta ba ne. Kawai ka tashi kamar ne mata mai siffar damo.
Je ka ɗaki ina zuwa.
Ka ya ka ɗa nema samun ne kanka kamar ƙato kamar nawa.
Wallahi, tallahi, ka ji na rantsi. Zan fasa kwai a gidan nan.
To me faru kuma?
Ka dai san da sarai Habu. Alaikum salam.
To tashi mu tafi ko? Ka tashi mu tafi.
Lafiya zuwa
Gane ba.
Ta tambaye ni wani mai haka? Kullum mijina ya ƙare a gindin ki, mijinki ne ko mijina ne ba zan zauna da ki hira na minti 5 ba, kullum sai ga kawai zo wurin ki.
Menene?
Ina dalili ina mafari.
Allah sarki ina da miji.
To ba ya saba ta ita?
Kana ka tashi mu tafi kaji ko?
To kin zo kin da masifa ba za ki shiru ba?
Ka tashi mu tafi nace. Ba zan shiru ba.
Ni dariya kake ban wallahi.
Wata ma zan baki kuka. Wallahi abin da ya sa dariya wata
Ina.
Ke wai za ku
ran kuka zai sa.
Ai wallahi kin yi kaɗan.
bari ne ko ba za ku bari ba? To billahi lati ba zan iya muku ba sai in bar gida.
Kin yi kaɗan. Mijin Hajiya bi tana ce kai ta.
Wallahi sai in bar muku.
Ka zo mu tafi nace wuce shige.
Mijin Hajiya binta kuma za ka yi ko?
Shige shige mu tafi. Shige mu tafi ai ya aure ba.
To ba za a yi shiru ba to ba.
Za ka wuce mu tafi mana.
To billahi lati gidan zan bari sai in bar tattara bar muku gidan.
Ni dai da na sani dai ban haɗa auren nan ba. Wallahi.
Ke ba za ku saurara mana ne?
Kullum shi kenan kawai sai ki kira kin ga yaro dan atas atas ba irin mijinki ba tsoho za ki manne masa.
Ina?
Ta samu ya mace.
Yo, Allah ya raya.
Amin amin.
Sai su kuma ake buƙata ina?
A'a, yanzu duk abin da ka san ana buƙata ai an riga an kakkai musu.
To,
Komai an tanade shi, amma abin da nake so yanzu ka garzaya maza ka je ka siyo naman gashi.
Allah.
Allah kuwa.
Ya wace.
Eh, ya mace maza.
Bari ɗauko guda.
To maza. To shikenan, sai na zan koma asibitin.
Ina za ka kai wannan saurin haka?
A kin san cewar Zuwaira ce ta sauka, nake son jin samo naman gashi in kai mata.
To ni ma ka jira ni, zan je da komai yafi na za ka kai ni unguwa.
Dan Allah, dan Annabi ki mun afuwa in je in dawo, wallahi sauri nake yi.
Habu, kana nuna min bambanci tsakanina da ita. Baka ɗauke ni a bakin komai ba wallahi na fahimta.
To ba ya ba zan nuna bambanci ba, ita ba iyali na bace?
Wanda to ni dai sai ka kai ni unguwa.
To sai ki tsaya bari sai na dawo.
Wannan suna na ne faɗin ko?
Eh, su.
To abin da ya sa ka ga na damu dama da in ka kawo wannan fayil ɗin lalle ka tsaya maka wannan bayanin. Kai ka cika yawan garaji haka, ka cika yawo da yawa. Tunda na ganka yau a cikin ofis ɗin nan nake tunanin tukunna wai ma lafiya tukunna.
Wallahi ya kawai lafiya lau dai, irin nan biyuwa ne in gaishe ka.
Ka sa abin da ke cewa dole kanwan naki? To ita ce wannan. Dama kai matsalar ka cika yawan gari, baka son zama waje guda. Yanzu in ta faman neman ka amma baka nan.
Wallahi ka sani ba haka ba ne, ita rayuwar nan ce in ba da shige da ficen ba abin.
To saurara, abin da nake so da kai. Tattarewa za ka yi gaba ɗaya kai ma ka dawo nan ofis ɗin.
Daga kwana?
A wani irin kwana? Wurin neman abinci ne a yi wani irin kwana? Ni ka ga na taɓa kwana a ofis ne?
To.
Za ka zo ne kai ma ka ci gaba neman abinci a nan.
To.
Wannan manajan za ku yi hannun over da shi.
Eh.
Za ka kawo mashi takarda ta taking over, shi kuma zai yi maka hannun over.
To.
Wannan motocin namu da harkokin sufurin nan gaba ɗaya za ka ci gaba da kula da su daga yanzu.
Allah ya saka da alheri ya Allah saka da alheri, na gode.
Kaga daga yanzu na ga maganin yawo kenan.
Ai da weekend.
To me zan baka yanzu? Je ka wurin kashiya ka ce, je ka wurin kashiya ya baka abin da zai baka, ni ya gaya mu ko nawa ya baka.
Mota ta ce ne ba mu. Ya na gode, a tashi lafiya.
Sauka lafiya.
Sai ka to.
Mahar haɗa kan mu ugu ɗaya, kar mu yarda a wawware mu in muka yarda hakika mun kaɗe. Sarki tabaraka sarkin duniya, Allah kai kai duniya, mun yarda da kai da ke duniya, ka har haɗa kan mu ugu ɗaya, ƴaƴan mu su zamto ugu ɗaya, matan mu su zamto ugu ɗaya, ya zamto mun ne ɗaya, mu ya zamto ko ba hayaniya.
Yayaye yana yin dariya, yayaye suna yin dariya, matan mu suna yin dariya. A'a, kowa sai dariya, kowa sai dariya.
Kowa sai dariya, a'a, mu ma sai dariya, haha.
Har haɗa kanmu,
Har haɗa kanmu, a'a, har haɗa kanmu ɗaya, kar mu yarda a wawware mu in maka yarda hakika mun kaɗe.
Lallai bayanan nan sai godiya, wallahi ni sai godiya, ƙanina nai maka godiya, mijina nai maka godiya, ke ma ki taso godiya, a'a taso godiya, ke kin ga ki taso godiya. Bayanin ba san zuciya, wallahi ba san zuciya, ba na raba tana cikin zuciya, ta mamaye mana zuciya.
Har haɗa kanmu.
Lallai kwa mu har haɗa kanmu ku ɗaya, kar mu yarda a wawwara mu, in muka yarda hakika mun kaɗe.
Allah muna yin godiya, Allah muna yin godiya, muna haɗa kanmu ɗaya, muna ƙaunar mu gaba ɗaya. Allah mu godiya, Allah mu godiya.
Haɗa kanmu ku ɗaya, kar mu yarda a wawware mu, in muka yarda hakika mun kaɗe.
Wa rahmatullah. Zainab. Mutar. Yaya kun dawo? Ina gajiya? Lafiya lau. Lafiya. Sannan ina wuni? Lafiya lau. Yaya Muktar, ba da wani problem ko?
Ba komai.
A akwai maganar handout ɗin nan mana.
Au, haka ne fa.
Allah Allah ya baba wa salamu alaika ya baba. Allah Allah ya baba wa salamu alaika ya baba. Sul Mansur ya baba.
Larabawan ina ne suka jira ne ne?
Shin balaraban ina yake gana ya ce?
Irin larabawan Syria ɗin nan.
Syria?
Yes.
La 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 la.
A'a.
Misra.
A ina ka je ajiye kanka inda na ajiye ka. Well, ka gane? Abba na neman siyayya. Sai kuma ɗauko maka na ce, ko maka da naka.
Haba. Menene kuma a ciki? Ki kuma shiru.
Sarƙata da 'yan kunne na masu kyau. Da abin hannu.
Wannan dan ɓasheshen ko za su maka tunani? Tafiya yi? Ina ya je?
Sai ka ji ƙwaƙwaf?
To.
Sai ka sake yin haka ne yaya?
Shi to ai irin waɗannan abubuwa kayayyaki haka. Ake dai.
Sun ka gani na koma.
Abu! Abu! Come here.
Na nufi.
Abu, shi na gode.
Ɗaukar ƙaramin gobe ta nake ai ba za ka ban jan faɗa masa ba. Ba ka murna.
Abu ne.
Abin da shi ne, na fahimci akwai wata mu'amala take neman kulluwa tsakaninka da Zainab yar uwarka. Saboda haka ban yadda ba kuma ban amince ba.
To amma Umma, ina ganin cewa in har wannan abin ya kulla tsakaninmu ai za ku fi kowa farin ciki.
Allah sarki. To akwai abin da kai baka sani ba wanda ni ce na san shi. Shi isa ka ga na dage. Don haka ban yadda ba, ban amince ba, na faɗa na sake faɗi. Tashi ka tafi makaranta kada ka makara. Dawo lafiya.
Wallahi.
Lafiya lau. Na gajiya. Kin za mu ina da magana da ke. Yanzu in mu gama magana da dan wajen Alhaji Hamisu za a turo yaron nan, amma saboda kin maida ni mutumin banza ban san abin da nake ba. Kin nuna ban isa ba shine kika sa ba kika shure magana ko?
Wallahi ni wallahi Allah ne.
Wallahi ke me? Wallahi ke me? Sai an magana ki ce wani.
Wai wannan magana an riƙa yin ta kenan sai ka ce cin kwan makauniya. Yarinya ta ce ba ta son ɗan gidan Alhaji Hamisu. Dan uwanta take so, in? Ba shi kenan ba sai a yi tuwo na mai na?
To ni na ce ba na so ba za a yi ba. In kuma da yadda za a yi, ni ke kika ba mun yan ne ko ni ne?
To malam abu bai isi gida ba aka yi wa dawa.
Zuwaira. Zuwaira.
Na'am.
Ba za a yi ba. Na ce ba za a yi ba, in kuma da yadda za a yi da ni a nan a yi.
To wai banda abin kamalan. Me ya zafi shi ba wuta ba? Me wai na hana wannan auren ne?
Ba za a gaya miki dalilin ba.
Eh, ba shi kira mu.
Ni kike wannan?
A kai wallahi a wallahi ba.
Ni in ba ku san siyasa ba ta fita ku ai. Za ku fito ku samu.
Wallahi tallahi Zainab, ni na kasa gane kan wannan lamari gabaki ɗayansa.
Ka san babban tashin hankali da ke damuna? Abba na yanda ina rashin amincewarsa da soyayya ta da kai.
To ai ni ma aka ummantawa. Amma yanzu me ke ganin za a yi?
To ina ganin mu je mu samu Abba ba ko? In ya so sai masa bayanin abin da ake ciki. Wataƙila ya wani abu a kai ko?
Ƙuran kusa an gama
Mu je.
Wato Marka, wannan abu ya mun daɗi. Na ji daɗin wannan tsarin yadda ya kamata.
Kamar wanne fa?
Magana auren mu tare da Zainab mana. Ai wannan tsarin yaran nan sun yi can kai.
Haba Alhaji, ba girman ka ba ne. Gaskiya ni ban amince ba.
Kamar ba ki amince ba. Kin ga muddin muna raye. Muddin muna raye wannan aure kamar ma an yi an gama.
Alhaji kai kanka ka san yanzu auren zumunci wallahi ba tasiri yake ba.
In ji wa? Ke bari ga miki. Wannan tsarin ni ya mun daɗi, ya mun kyau, na kuma ji daɗi, kuma kamar an yi an gama.
Ina fa da haƙƙi kansa. Dan kai ka yarda ni ba lalle ne in yarda ba ai ko? Dole ni ma sai yadda mu ta zama miji, ai ni ma ina da haƙƙi kansa. Har ba kai kaɗai ka haife shi ba. Dan haka wannan aure gaskiya ban amince masa ba. Dubu nawa ne yanzu suka yi auren zumuncin ya lalace.
Ko to na ji kuma dubu nawa ake haɗa auren zumunci yake yin kyau.
Ni da kai auren zumunci muka yi. Ni dai ban amince ba gaskiya.
Ke saurara ni. Na gaya miki kamar an yi an gama. Ta shi wa shi.
Ni ban yadda ba.
To kar an sake ta.
Na tashi na zo nan dama nake jiran ka.
To, me kuma ya faru?
Magana auren yaran nan Zainab da Muktar ne. Ya ce wallahi mata aure yana da rai. Tabbas ya daura musu aure.
Kwama shala kenan. To, na dai san Alhaji yana da iko da ni, ke ma yana da iko da ke, yana kuma iko da yaran nan gaba ɗaya. To, amma kin san ba cewa barin yaran nan su auri junansu ba daidai ba, domin ku babu aure a tsakaninsu.
To ai shi na gani tunda dai cikin su ɗaya. Ka gani? To yanzu ni ina mafitar wannan kwaɗa.
Ga mutum, ga mutum. Sannu ko?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ya baka.
Abu?
Ya.
Ya gajiya. Ya gajiya. Ka shigo? Eh. To. Habu, wato abin da ya sa dama na neme ka, ina ganin lokaci yayi da ya kamata wayannan yaran Muntari da Zainab a haɗa su aure. To shi yasa na kirawo ka don mu tattauna mu ga ya za mu bullo wa lamarin.
To amma yaya, Da an bari an tuntuɓi yaran nan tukun, an ji ta bakin su, a ji ra'ayinsu.
To, Habu, tunda har yaran nan suna son junansu, to da yaushe za mu kuma tsaya mu ce sai mun jawo lokaci?
Duk abin da ka aiwatar daidai ne, to amma duk da haka ina daɗe mai jaddada ma ya a yi hange tukun, a ɗan ƙara nutsawa ɗin.
To, ba komai, abin da za a yi yanzu idan na gama tunani da kuma shawara na neme ka.
Eh, saboda su yara ne, abin da mu a matsayinmu na manya muka hango ba lalle ne su hango ba.
Ba komai.
Aiye tori ta iya bado.
Aiye tori ta iya bado.
Dan je juya nan haka haka, haka haka, haka haka.
Na je juya nan haka haka.
Dan tattaka nan haka haka.
Na tattaka nan haka haka.
Ga mu muna ta rawa, muna ta jujjuyawa, mun iya rawa.
Aiye tori ta iya bado.
Aiye tori ta iya bado.
Ta toge mu gani ka durƙusa ɗan toge. Soyayyar mu da ni da kai ka san ba toge. Ɗan juyo ka gani ina rawa ba toge na iya rawa.
Duduwa ba ki gani ki kalle mai miki bege. Begen so da so ƙaunar ki san ba kage. Dole in taka rawa ƙaunar ki ta zama bege in tashi rawa.
Aiye tori ta iya bado.
Aiye tori ta iya bado.
Duduba ka gani kallon ka ya zama nawa. Duduba in gani ba kamar ka kai ne nawa. Jujjuyo ka gani ina rawa da iyawa na iya rawa.
Aiye tori ta iya bado, iya bado, iya bado.
Aiye tori ta iya bado.
Dan jujjuya nan haka haka, haka haka, haka haka.
Na je juya nan haka haka, haka haka, haka haka.
Dan tattaka nan haka haka, haka haka, haka haka.
Na tattaka nan haka haka, haka haka, haka haka.
Ga mu muna ta rawa, muna ta shashewa, mun iya rawa. Ke sahiba taho mu je yin tashe, tashen so da so mu je mu ɗan tattashe, domin ni da ke miyo rawar mu ta bege rawa.
Aiye cori ta iya bado, bado, bado.
Jujjuya ka gani ni ina rawa ta ta ta. Domin ni ko da kai ƙaunar mu san ba cuta. Dole in jefa kafa in yi rawar tattaka in taka rawa.
Juyo ke gani ina rawar yan maye. Ni ƙaunar rikice ta sani zub da hawaye. Kan ƙaunar rikice nake rawar yan maye ina ta rawa, rawa. Aiye cori ta iya bado, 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 bado.
Aiye sa'ar ta iya bado.
Aiye cori ta iya bado, bado.
Aiye sa'ar ta iya bado, bado.
Ban tattaka nan haka haka, haka.
Na tattaka nan haka haka.
Ɗan juya nan haka haka, haka, haka.
Na jujjuya nan haka haka.
Ga mu muna ta rawa muna ta tattashewa mun iya rawa.
Gama muna ta rawa muna ta tattashewa mun iya rawa.
Ga mu muna ta rawa muna ta tattashewa mun iya rawa.
Eh, kina ina, kina ina? Billahi la ilaha illa huwa, idan Alhaji zai kira ki. Idan na cikin ce kina son Mukutar, to na lahira ta fi ki jin daɗi. Kin ji ko?
Abba, Abba me yasa?
Yi mu shiru. Za ki mu wani kuka na munafunci ko? To Allah ya sa ni kin faɗa ɗin, kika inda zan yi da ki. Marasa mutunci.
To alhamdulillah. Abin da ta tara ku a nan gaba ɗayan ku. Dama dai mun riga mun yi magana da shi ke ma ko mun yi bayanan da ke. Yanzu ku ga ku ga ni ga kuma dukkanin sauran iyayenku. Yaya muna so mu ji tukunna yanzu, shin kuna son junanku za a ɗaura auren nan koko yaya me yake faruwa? Sai ku faɗa kowa ya ji gashi duk muna sauraron ku. Kuma magana mana. To abin nan kuna fahimci akwai munafunci a ciki kenan. Wannan ai munafunci ne kenan. Ke Zainab, me yake faruwa yin magana?
Abba ne yake wai idan na zo aka tambaya in ce ni ba na so.
Ke ni ne Dan gidan wa zai ki zumunci?
A'a.
Ni zai ki zumunci ne?
Wallahi ta dai zan na faɗa.
Na ma ce ki, na faɗa. Kuma faɗa ku kike yi? To yaya za ya yarinya za ta ce wai?
To faɗa za ka mun?
Ai haƙuri ya.
Ni kake faɗa kuma?
Hasala ne wallahi.
Ni za ka faɗa kuma?
Na hasala ne yau.
Yarinya ko ba ka yarinya ka ji abin da suke cewa.
Ni ma Umman ce ta ce an je ce ba ni ma kan yadda.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu
Eh to na ga abin na kula kuma abin akwai kuma rashin mutunci a ciki.
Alhaji amma yanzu ga yadda aka yi masa alƙawari tuntuni
Wace ce? An ƙya bashi yar, ba za a bashi ta ba. Wallahi na fahimci kenan za mu dan iska na dan iska a cikin gidan nan kenan. Wannan ya zama wulakanci ma kenan. Dan me yasa za a tada yara za a haɗa zumunci sai ko ku zo kama kuma da mutane dan iska. To billahi da zai ku saurare ni ba wani. In barka ta shi da kirkin take bar waje. Habu ba waje. Ku tashi ku fito ba waje. Billahi da sai mu fata sai mu bata wa mutum wallahi.
Sai kuma ku tashi.
Ku tashi kuma wani tashi ba ku za ba ruwanka. Ku tashi kai ku zauna. Wannan ya zama shashanci kenan. Dan me za a zo a ba da dan iska a cikin gida? Kawai shi.
Kenan wato ashe rashin mutuncin har ma ya riga ya zama kenan ni a gaba na ma sai zama wulakanci a nan gurin. Kai ku yi mun bayani in ji tukuna me yake faruwa, yaya menene kuna son junan ku ko yaya? Kuna son junan ku? An gama ko tashi ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi in ga wanda zai hana a daura auren. In ke kace masa can baza kin ji? In muku duka a cikin gidan nawa ina gurin su muku duka? In ga wanda zai hana kuma a daura auren.
Yawwa, zo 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 zo. Zo. Haka muka yi da ke? Dan iyayenki haka muka yi da ke? Shine za ki ba mu kunya gaban mutane ki nuna ban isa ba?
Abban na ƙaunar su shi yasa.
Ya muke da ke? Na ta haka muke da ke? Eh? Na ta haka muke da ke?
Ya haka, ya haka, wani irin a wallahi ba za ka dake ta ba.
Haka muke da ke? Dan iyayenki.
Saboda ka faɗi gaskiya, ko a ji da munafuncin ku kai da Hajiya Marka, wallahi ko a ji da munafuncin ku.
Shikenan za ta nuna mana ba mu isa da ita ba ke.
To da baka faɗa ba za ta faɗa ne? Kai wallahi kar ka taɓa ya wallahi.
Kaɗan kika gani.
To nake ta kar ka bar ta da rai, ka ji ko nake kar ka bar ta da rai.
Dan uwa kai.
Ni za ka tona asiri gaban jama'a? Ni dole ne a yi auren ba za a yi auren ba.
Ha? Ke saki. In kika ji masa ciwo ba. Wannan sai ki ji masa ciwo ai. Haka ake yi? Kai tashi tashi. Tashi tashi tashi. Haka ake yi? In kika ji masa ciwo ba, in kika karya shi ba. Haka ake yi? To wallahi sannu sannu ka shiru sannu. Kin ga inda ko kin ga inda ko to billahi da riba zan yi ba. Sai ki tafi gidanku wallahi sai ya abin da ban taɓa yi ba zai kore gidanku wallahi. Wani ai hauka ne. Ha? Kai wuce wuce wuce. Wuce wuce. Sai ma fara yawo da shi in ya so zai shiga ni ma mu shiga tare da shi. In ga ni abin da na muka gama yankewa mun zo ne mu sanar da kai cewa lokaci ya yi da za mu haɗa su waɗannan yara na wajen mu aure a tsakanin su. Ma'ana shi mun tare kenan da Zainab. Ɗan waje na da kuma ƴar wajen shi Habu. Eh.
Shukura, assalamu alaikum.
Eh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Aikan wato ainihin wannan abu, na ji daɗinsa.
Eh.
Ka gane wato ainihin shi shaƙiƙinka ne.
Wannan gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Eh, gware da aka haɗa su gaba ɗaya, eh, sai wato ainihin kaga sai a ringa lura da su, sannan kuma wato ainihin sai sa su a tafarki madaidaici, sannan kuma ana kula da su.
Eh, ƙwarai, ƙwarai. Wannan gaskiya ne. Eh.
Saboda ka san a nan su kansu jama'a za su ji daɗi, su farin ciki, saboda a nan za a gane bambanci tsakanin taliban da taliban ban.
Eh, wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Masha Allah, wallahi na ji daɗi fa.
To a cikin shirin da muka yi, kuma ina ganin kai muka bar wa ma walici.
Na.
Ma'ana kai ne zaka zama waliyinsu. Shi Habu zai taimaka maka.
A tafaddal, tafaddal, a tafaddal.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Na'am fa. To shikenan.
Eh.
Ya Habibu.
Eh.
Kana ji na da kyau ko?
Ina jin kamar.
To masha Allah, idan aka je sai aka haɗa kansu a bisa tafarki madaidaici, saboda haka za a samu zuri'a mai kyau. Ka fahimta ko?
To yaya a dan ban lokaci musu faɗan ma sosai.
A'a ka ji malam kuma da kai shi sa har abada shashanci ka ya cika yawa Habu. Me ya gani? Faɗan me zaka tsaya kana musu? An ce maka gashi an kawo ga malam yana bayani kuma ka ce faɗan.
Haba Habibu, ana ganin ka haikali kuma za ka aikata haka?
Ha? Ni ma haka da gari malam.
Haba.
Ni ma haka da gari. Kai ka cika abin nan Habu Habu.
Sai ka samu abin nan wato ainihin a gaban magabatan ka kake fa. Na'am to abin da za yi kenan. Na fi gode, masha Allah. Eh, na'am, na gode fa.
Yawwa, yawwa malam. To ta iya yiwuwa ni bana gari lokacin watakila. To ni kuma ina nan.
Na'am. Na'am.
Eh.
Na'am to shikenan.
Eh.
Masha Allah.
To sai mu tafi kai Habu.
Abin yi kawai yanzu mu zuba yaron nan shinkafa ɓera abinci ce mutu.
Muktar ɗin?
Yi.
Haba Habu, kana namiji? Ba kai tunani ba? Shi kenan faɗan da na mallaka a rayuwata, ƙwaya ɗaya. Bayan laifin da muka aikata tun da can, kuma mu zo mu sake aikata laifin kisan kai? Haba Habu.
To ina dabara.
Dabara ɗaya ‘yarka za a kashe Zainab. Kaga tunda ita kaɗai ce kake da ni kuma wannan ɗani da kai ne ai mun biyu. Kaga shi kenan. Kowa dai ya samu.
Eh, yau na tabbatar baki da hankali, hakika marka baki da hankali ma hukaciya ce ke. Ta za a kashe? Ai kawai mu je mu samu Alhaji mu fasa kwai.
Daman ba wani abu ba ne ya sa muka nemi ku zo muka tattara ku a wurin nan, face wata magana da muka tattauna tsakanin ni da Abu, ko? A taƙaice dai mun yanke hukuncin mun haƙure wa juna. Amma har in kun kawo mana wata hujja ƙwaƙƙwara wadda za ta gamsar da mu kan ku ga wannan lamari na aurenmu.
Ma'ana a yi mana bayani.
Yawwa, dalla-dalla ba?
Yawwa.
Mukutar.
Barka da zuwa ɗan sarkin iya magana.
Ni za ka duba, ka dubi tsabar idanmu. Ka ce wai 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 a gaya muku hujja, to an ki a gaya muku, kuma aure ne ba za a ɗaura shi ba. An ki a yi auren.
To ba ma haka ba, bayan wannan dama shine yasa kuka fito da mu kuka ce mu zo ku tattara mana za ku gaya mana wannan magana, to ba ku isa ba, ba kuma za a yi ba.
Ku tashi ku bani guri.
Ku tashi sai mana.
Su tashi tafi ina, ku yi zaman ku, ba inda za ku. Ai yara suna da hujja. In har kun yadda ba kwa son wannan auren, ba kwa son ku haɗa su aure, to ku ga musu dalilin da yasa ba ku son auren.
Zuwaira.
Ki Hajiya Marka ki an tada jijiyoyin wawasta, to ba inda za su.
Zuwaira.
Ina jin ka.
Ko ki min shiru ko kuma ki na.
To bayan wannan ma kuma mu fa muka tsuguna muka haife su, ko mu muke da iko a kansu. A zamanin da iyaye in sun mana magana, wallahi ban taɓa yi wa iyaye na musu ba. In ban da juyin duniya ma yanzu har mu faɗi abu ku ce sai an ba ku hujja.
Ku tashi.
Ma'ana yanzu ba a mana bayanin
ba za a yi ba. Na ce ba za a yi ba. Ku tashi. In kika ƙara magana ko da bakin ki. Ni ke tarara?
Wallahi kawo mutuwa.
Ki mutu, ki mutu, ba za a
Iyayenmu a da na rantse da Allah ba su taɓa gaya mana magana.
Kada a taka ni Zuwaira, ka a taka ni, ka a taka ni. Marka, yaran nan fa da gaske suke nema su tono mana ruwa.
Tashin hankali. Ni dai Ubangiji Allah ya rufa mana asiri.
Ya yi rufin asirin kenan, ai daraja addu'a kenan.
Alhaji, Alhaji, salamu alaikum.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya gari?
Alhamdulillah.
To madalla.
Ai an gaya mun dama zancen ɗaurin auren ba gobe ba ne?
A'a, ai an samu akasi wallahi.
Sai Allah.
Alhaji ne iyo mun wa dama ya ce in bari ya zo a ɗaura. To kuma ya ce ba zai dawo yanzu ba sai gobe.
Okay.
Haka sai ce sai wani satin.
Okay.
To shine nake ta ƙoƙari a gaya jama'a.
To Allah ya sa. Wato sai sati mai zuwa.
Yau insha Allah. Za kuma zo a gaya muku.
Ba damuwa.
Madalla.
Allah ya kai mu.
A gaida mutan gida.
Insha Allah.
Na gode. A kara makallahu, abin da ya sa ka ganna afu jajen na zo wujiga wujiga da ni.
Na'am.
Alhaji ne ya ce in zo in gaya maka batun ɗaurin aure da za a yi an fafasa an ɗaga shi.
Allahumma arhamni min zamani hadha. Ya Alhaji zai haka?
Eh, aka si aka samu dalilai ne ba su wuce guda biyu zuwa uku ba. Na farko dai kayan furnitures na zama na ɗaki ba a haɗa ba. Kayan ƙarau su ma na mata ɗin nan ba a gama haɗa su ba.
Gaya maka wa iyaka ba cikin tsarin addinin musulunci wannan.
Na'am.
Kayan karau din ne. Alhaji ya san abin da zai ringa aikata haka, eh? Bayan kuma ya sani. Ya san akwai hadisin da yake magana akan wannan, eh? Idan hadasa kadaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana, ya sani ya zama kadibi. Ya aka haka, eh?
To ni dai duk ba wannan ba malam, kawai ya ce dai an ɗaga kuma an ɗaga. Na gode, sai an jima akar makallahu.
To salamu alaikum.
Na gode.
Salamu alaikum.
Tashi lafiya.
Ya mutane suka gafala haka suke irin aikata wannan fi'ili mara kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni abu ba. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum.
Lafiya
lafiya. Lafiya lau, na gajiya.
Alhaji, mun ji abin. Eh, kun ji kuma yanzu abin da dama nake ta ƙoƙarin in gaya muku kenan, ai an daga abin nan.
Lafiya?
Wato yarinyar da za a daura auren ce ba ta da lafiya. Allah. Yanzu ma saurin da nake asibiti zan je gurin ta.
Allah ya sauke.
To Allah idan Allah ya baka lafiya. Amin a gaggaya musu to Allah an daga.
Nagode.
Madalla.
Ga irin abin da ke ta gaya muku na titi. Tun farko ina ta gaya muku. Yaran nan suna son junansu, a zo a haɗa auren nan kowa ya huta. A yi auren nan suna son junansu kowa ya huta. Kun ki. To gashi nan musibar da kuka ja mutane. Gashi nan yaran yanzu gashi ba a san inda ma suke ba.
Yo ai duk laifin ku ne ku biyu, duk kuka dawo kun bata goma ɗaya bata gyaru ba. To wallahi ni ba zan yadda ba. Hakurin yan takwa ɗaya kamar za a salwantar min da rayuwarta.
Wallahi ba zan yi da ba, duk inda ƴata take wallahi a fito mu da ita. Wannan ai bakin ciki ne da mugun hali.
To amma ni ina ganin ba wai dan an ƙi haɗa su aure ne sa suka gudu ba. Akwai dalilin da isa suka gudu yara.
Ke da Allah malama barka mu saurara mana, ku ne masifa ku ce. Me wani abu ne wannan magana?
Da gaskiya ba zan yadda ba wallahi. Ko ma menene ba.
Da
Habu, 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Abu, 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 ke ba ku kana ki mana da ki kirawo direba da Allah. Tafi ki kirawo direba.
Habu.
Salamu alaikum. Habu, tashi, tashi dan Allah. Tashi, asiri ya tonu.
Menene?
Alhaji ne zai daura auren Muktar da Zainab yanzu nan.
Iya?
Wallahi tallahi.
Ina wallahi na warke. Sam wallahi ba za ta sabu ba mu je.
Taso mu tafi.
Wallahi sam ba za ta sabu mu je.